أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. ما بعد، ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allah ta'ala in za mu tsokaci game da maganganun da ɗaya daga cikin malaman Najeriya, Malam Imam Yusuf Obajana Abu Unesa, yayi game da Pantami, magana da ta janyo cece kuce, inda aka ji shi a cikin wani bidiyo da ya saki a shafinsa yana cewa ainihin duk wanda bai zaɓi Pantami ba, ko kuma duk malamin da, domin mutane sun raba abin daga yanda ya faɗa, shi cewa duk malamin da bai zaɓi Pantami ba munafiki ne, ya kuma kawo dalilan da yasa ya faɗi haka. Yayin da wasu ke ya ce duk wanda bai zaɓi Pantami ba, da bambanci da duk malamin da, wanda hakan yana nufin yana da wata manufa game da malaman da yasa ya maganar, ko wasu dalilai da ya dogara da su, da kuma bambanci da ya ce duk wanda bai zaɓi Pantami ba, wanda hakan zai ɗauki da malamai da waɗanda ba malamai ba, kowane ɗan adam kenan sai zamanto ba shi da ra'ayi na ya zaɓi wanda yake so, dole sai dai ya zaɓi Pantami. Wannan magana ta tashi hankali kuma ta janyo kamar suka ga shi Malam Abu Unaisa. To sai ina da ta cewa akan abin, sai dai gabanin haka bari mu fara sauraron me ya ce, daga baya sai mu yi tsokacin, me ake cewa, daga baya sai mu yi tsokacin da za mu yi akai.
Yasa ana maganan Profesa Malam Isa Ibrahim Pantami cewa ya tsaya gwamnan jihar Gombe, ana ta a'a, Gombe ba a san shi, a'a, Gombe ana san shi. A'a, duk wanda bai san Pantami munafiki ne. Duk malaman Gombe duka, duk wani malami a Gombe in baya son Pantami munafiki ne, kuma yana gab da ya gangara bakin boda ma ya zama dan iska. Saboda akwai bukatan ka zo ka ma mutane bayanin me yasa ba ka san Pantami. Na rantse da Allah da ya busa min numfashi, Pantami akan kujeran gwamna ba zai yi shirka ba. Na rantse da Allah da ya busa min numfashi, Pantami akan kujeran gwamna ba zai yi kisan kai ba. Na rantse da Allah da ya busa min numfashi, Pantami akan gwamna ba zai ce a kashe jariri ba. Na rantse da Allah, Pantami akan neman kujeran gwamna ba zai ce sai an taka Ƙur'ani dama da hagu, an yi kashi a shadda, kuma an ɗauki Ƙur'ani an share kashi da shi ba. Pantami ba zai wannan ba. In ka isa kai a cikin wanda suke neman kujera tare da Pantami, ka zo ka yi wannan rantsuwa a kan ɗan takaranka. Duk Najeriya kana da wanda za ka yi irin wannan akan shi? Waɗannan 'yan siyasa wanda ko sallan kirki ba sa yi. Na rantse muku da Allah, waɗannan mutanen za ka tara su a cikin ɗaki kamar masallacin nan, wallahi za ka tara sama da 50 ko 60 ko 100, da wahala ka samu guda biyu ko uku za su karanta maka Fatiha irin yadda Allah ya saukar ma manzan Allah. Ba za su iya ba. In banda iskanci da rashin sanin tunani da rashin sanin abin da ke damun al'umma, a ce ga malamin addini, digital mutum malam, wanda shi a duniya ma irinsu ba su da yawa, masanin Allah, masanin addinin Allah, masanin siyasar duniya, masanin kimiyya da ci gaba da fasahan zamani, a ce wai ya zo yana so wai kuna cewa to ai, to ai uwaka. Me kake cewa akan Pantami? Ba wani to ai ba. Idan mutanen Najeriya ma suna da hankali, mutum irin Pantami ba a da bukatun sai ya fito campaign. Ba a da buƙata. Abu ɗaya ake buƙata kawai, ya zo gidan talabijin da rediyo da social media: "Ni Profesa Isa Ali Ibrahim Pantami ina son zan tsaya takarar gwamnan jihar Gombe a jam'iyya kaza." Daga wannan kar ya ƙara ce ma kowa komai. Mu ya taimaka, ba kan shi ya taimaka ba. Pantami matsiyaci ne? Pantami jahili ne? Har ya mutu ba zai zama jahili ba, har ya mutu ba zai yi tsiya ba. Ilimin da Allah ya bashi ya kai ya ci abinci da wannan ilimin har ya koma ga Allah bai talauce ba. Da haka in Pantami ya zama gwamna a jihar Gombe, Gombawa ba ku kuka taimaki Pantami ba, Malam Pantami ku ya taimaka wallahi, domin jihar ku za ta zamo jiha ɗaya tilo a tarihin Najeriya inda aka taɓa samun mai tsarki ya zama gwamna. Amma babban abin baƙin ciki, idan aka yi wasa jama'a, wallahi in aka yi wasa haka abin zai zamo yadda ka san a sheƙe ƙura ya tafi, magana ya kare. Jihar Gombe, jihar da musulmai su ne 70% a cikin 100, amma sun tsaya suna wani i'ina, suna wani cece kuce. Har yau baka ji wani malami daga jihar Gombe ya fito karara yana tallafa Pantami ba. Sauran malaman Najeriya, manya-manyan malamai da muke da su wanda ake jin maganarsu, waye ka ji ya fito yana maganar Pantami? Kuma duk wani malamin ahlus sunna da ya kwana a Najeriya, hadda na 'yan ɗariƙu, in dai kai malami ne wanda an san ka, tsawon ministan da Pantami ya yi, na rantsi da Allah babu wanda baya aika musu kuɗi har gidajensu. Duk shekara alal aƙalli sau biyu ko sau ɗaya sai ya aika musu kuɗi gidajensu.
Duk watan azumi sai ya aika musu kuɗi, yana minista. Duk watan sallah sai ya aika musu kuɗin rago. Suna fitowa su fada. Hassada ya riƙa cin mutane, malam, kamar yadda wato tsutsa ke ɓata a amfanin hatsi. Na banza mun zage su, mun ce ba su iya ba, mun ce fasikai ne, mun ce barayi ne. Na kirki kuma ya zo mun ja baki mun yi shiru. What was that mean? Hakan me yake nufi? Shi yasa nakan gaya ma
To da farko ita wannan magana da Imam Yusuf Obajana yayi, idan muka dube ta za mu ga cewa yanayin da ya sa magana ma dai kamar yanayi ne na kamar damuwa haka. Wato kun san ɗan adam yakan yi wasu maganganu a wani yanayi, wani lokacin na farin ciki wasu abubuwan da bai dace yayi ba, wani lokacin yanayi na fushi ko ɓacin rai, wani lokacin ka same shi fil rida, wani lokacin ka same shi fil ghadab, wani lokacin yakan yi maganganu na daidai, wani lokacin yakan yi maganganu na kuskure. Amma ban da haka, Malam Imam Yusuf mutumin kirki ne. Na mu'amalance shi, mazauna da shi a wasu munasabobi. A iya yanda na fahimce shi ni a mu'amalar da ne da mutane, yana cikin mutane mafi kaifin hankali da na sani, yana cikin mutane mafi hangen nesa da na sani, yana cikin mutane masu tsananin ƙoƙarin yin adalci, gina komai za su yi a bisa doron adalci. Mutum ne da baya mujamala, ba shi da tsoro. Bari in ba ku wani misali, wannan kuma ya zama kamar sako ne zuwa ga shi Pantami, ya san cewa Imam Yusuf masoyinsa ne ba na gangan ba. Akwai wani lokaci da wani malami a gabana ya zo zai soki Pantami, a gabana aka yi wannan abin. Shi Malam Imam Yusuf shi ya ce ba haka ba ne, wanda ke ba suka bace ta kai tsaye, ya dan faɗo wata magana ce alaƙar shi Malam Pantami da wani malami. Sai shi wannan malamin, Malam Imam Yusuf, ya ce ba haka ba ne ba, Pantami kaza da kaza ne kaza da ya wanke Pantami, ya yabe shi. Wannan ya nuna cewa yana tsananin ƙaunar Pantami, yana da kyakkyawar niyya game da shi. To ko da haka, duk da haka kuma a iya fahimtar da ne masa, mutum ne da bashi da munafici, mutum ne da bashi da munafici. Wannan bawan Allah da kuke gani, na ga muku mun zauna da shi, na yi mu'amalance shi sosai. Akwai abubuwa da yawa da na fara gaya muku na nagartarsa da sanin ya kamata sa, wallahi za ku sha mamaki. Baya jin tsoron ya faɗi gaskiya akan kowaye. Sannan in zai maka magana, zaka ji magana yake ta hankali. Duk mutumin da zai maka zance minti ɗaya biyu, in ka auna shi zaka iya jin wata gaba ka rasa ma me yasa yayi wannan magana. Amma shi maganarsa ta farko da ta ƙarshe zaka samu suna da munasaba, kuma yana magana ne a bisa doro na daidai. Baya magana irin ko dan ya burge wani, ko dan ya faranta wani, ko ya magana. In kun kai ku 10 a waje, kowa na faɗin ra'ayinsa, shi zai ƙoƙari ya faɗi abin da ya fahimci shine daidai. Baya jin tsoron ya faɗi magana akan kowaye idan ya fahimci gaskiya ce. Daidai lokacin da ake daɗin baki dan a yabo wani mutum, idan yana da kuskuren da ya ga ya dace ya faɗan da mutane, zai fito ya faɗa. Mu saurari wannan abin da ya faɗi game da rabon shinkafa da matar shugaban ƙasa Remi Tinubu ta a arewacin Najeriya, inda ya nuna wannan abu ne da ba shi muke buƙata ba a salo na jarumta. A daidai lokacin da wasu suke daɗin baki domin samun shiga ga gwamnati, shi kuma babu abin da ya damar sama da ya faɗi abin da yake shine gaskiya.
Mun ce ƙasanmu Najeriya, Allah ka zaunar da mu lafiya. Ku riƙa cewa amin. Allah ka zaunar da Najeriya lafiya. Wanda suke son ganin rugujewar Najeriya, Allah ka ruguza su. Wanda suke son sanya mutanen Najeriya cikin bala'i, Allah ka kunyata su. Allah, matsalar tsaro da ya addabe mu arewacin Najeriya, Allah ka mana maganin shi. Allah ka kawo mana ƙarshen shi don tsarkin sunayenka. Wannan gwamnati, muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ka ba ta ikon yi mana adalci. Kuna ganin yadda kullum a cikin gwamnatin ake mai da mu saniyan ware. Arewa akwai abubuwan da ke damun mu, amma ba shi gwamnatin take damuwa da shi ba. Yanzu kwanan nan matan shugaban ƙasa ta je Kano shekaran jiya. Da ta je Kano ta yi launching, za ta raba tirelan shinkafa 100 a raba ma 'yan arewa jihohi 19, saboda mu mayunwata ne. Kuma za ta raba kuɗi naira biliyan 2, saboda mu ba abin da ya dame mu daga mu ci abinci sai mu yi aure, mu haifi yara, a aiko mana bala'o'a daban-daban a yi ta kashe mu. Babban abin bakin ciki, abin takaici shine ta gama launching ɗin kayan abinci da wannan kuɗi, cikin dattawan da suka bayyana a wannan wuri da sarakunan gargajiya da malaman addini, ba mu ji mutum ɗaya ya miƙe ya bayyana mata matsalan abin da ke damun arewacin Najeriya ba. Wanda abin da ya kamata a gaya mata shine, "Your Excellency, mun gode da shinkafa da gudumawan kuɗi, amma ki sani wannan ba shine damuwanmu ba. Menene damuwanmu? Shine matsalan tsaro, a daina kashe mu. Ki je ki gaya ma mai gida cewa mu wannan ba matsalan mu ba ne, matsalan mu shine a daina kashe mu." Amma tsakani da Allah, sarakunan mu da malamai sai suka ci amanar mu, suka sai da mu akan shinkafan da ko a ba mu ko kar a ba mu za mu rayu. Shinkafan da ƙarya ne ma rabatan, akwai dubban mutanen da za a gama rabon a jihohin 19 ba su ma san an yi ba.
Abin da ake so a nuna mana shine mu a kamfen ɗin 2027 abin da za a ba mu kawai shine wannan shinkafa tirela 100 da kuɗi naira biliyan 2. A daidai lokacin da arnan Plateau sun tashi sun kai ma shugaban ƙasa ziyara saboda sun ce an kashe musu mutane, iya jihar Plateau, iya wani anguwa an ɗauki naira biliyan 2 an basu. Saboda mu an maida mu ba mu da lissafi, kuma masu lissafin cikinmu an riga an sai kwakwalensu da tunaninsu. Dole mu yi ta musu addu'a Allah maɗaukakin sarki ya canza mana su.
To fa mu fahimta, malamai da yawa suna jin tsoron yin magana akan wannan matar saboda tsoron ɗauri. Wasu ma za su iya magana akan Tinubu, amma ba za su iya magana akan ta ba saboda salon da aka ɗauka kenan. Kana fara sukan su sai ka ji an yi carab da mutum. To fa Malam Imam Yusuf baya tsoron zargin masu zargi. Na kawo wannan ne a matsayin misali don mu fahimci waye shi. Wannan shine yadda nake na mu'amalance shi, zaton da nake kyautata masa baya cikin mutanen da wani abu zai sa yayi wasu maganganu, sai dai ajizanci na ɗan adam. Da haka yanayin da ya magana za mu fara duba. Abu na biyu, me matsayin ita wannan magana? Ita wannan magana dai mutlaƙan kuskure ce. Ba wani ɗan siyasa da yake zaɓaɓɓe da rashin zaɓarsa zai zama munafiki. Wannan farfaganda ɗin ta siyasa an jima. Abin takaici, lokacin Jonathan da wannan aka riƙa kafarta wasu, ana cewa duk wanda ya zaɓi Goodluck kafiri ne, ana janyo allazina yattakhiduna al-kafirina awliya min dunil mu'minin. Allah sarki, ma muna cikin wanda muka yi wannan kuskuren a baya, saboda 'yan siyasa sun yaudari wasu malamai, mu kuma mun gamsu da fatoyinsu, sai hakan ya dirme da mu. Wannan yana nuna mana cewa dole ne sai muna taka tsantsan da fatoyin malamai. Duk lokacin da guguwar siyasa ta taso, malamin ka ya ce maka iwa ne, yake ka maka dalili, yake ƙoƙarin alakanta kan da addini, kana buƙatar natsuwa. Yanzu kai a Najeriya ba kana buƙatar shugaba musulmi ne mulke ka ba, ba kana buƙatar malamin addini ya mulke ka ba ne. Abin da kake buƙata shugaba mai adalci, musulmi ne ko kirista, ba ma guje ne ko ma menene, ya zama dai mai adalci. Abu na biyu, ya kasance shi wannan shugaban ya cancanta, dan akwai wanda adali ne kuma bai cancanta ba, shi da ƙwarewa. Da haka kana neman ƙwararren shugaba ne wanda ya cancanta kuma wanda yake adali, ba wai kasancewa da malami ne ko addinin ku ɗaya ba. Me yasa tun farko malamai suka riƙa cewa ainihin wato ayi zaɓi musulmi? Don ne duba yadda siyasar Najeriya take da yadda aka taho tun bayan da aka fara demokuraɗiyya zuwa yau. Obasanjo ya yi mulki, bayan Obasanjo ya mulki, Yar'Adua ya mulki, bayan Yar'Adua ya mulki, Jonathan ya mulki. Kaga an samu kiristoci biyu. To bayan nan gurin sai kuma Buhari ya zo ya mulki. Kaga yanzu an samu musulmi biyu da kiristoci biyu. Sai kuma bayyana bayyana gashi nan dai shine Tinubu. An ganshi, a ganshi a masallaci, a ganshi a coci, ba mu san wani addini yake yi ba. Ala ayi halin, a salon mulkin duka ɓangarorin guda biyu, duk wanda yake a Najeriya yana da masaniyar cewa ainihin wato a ƙarƙashin mulkin musulmai an fi ganin adalci ga talakawa. Galibi 'yan arewa, mu musamman mu arewacin Najeriya, musulmi ɗan arewa idan ya mulki galibi an fi ganin sassauci. To wannan yana cikin dalilin da ya sa, saboda siyasar ɓangaranci da addini, ya sa wasu malaman ke cewa ai domin mu idan namu suka ci zaɓe sukan yi wa kiristocin adalci, mu ma kuma su kwatanta yi mana. Amma idan nasu ne, ko da musulmin ne ma ɗan kudu, sai ka ga cewa gashi nan dai, gashi nan dai, za ka ga abin ba yanda ya kamata ba. To abin da nake son kai gare shi daga nan, farfagandar musulmi wato taso cewa a zaɓi musulmi kada a zaɓi. Amma in banda haka, Najeriya ƙasa ce ta in ka so ka ce dokokinta ba na musulunci ba ne, in ka so ka ce ba magujan tsari muke tafiya akai, constitution, wato tsarin da bai yarda da wani addini a matsayin abin da za a dogara da shi wajen gudanar da ƙasa ba, sannan kuma bai kore wani addini cewa babu yancin kai addini ba. Musulmi da dama ya gina masallaci, kirista da dama ya gina coci. Yanci aka gina akan dorin yanci aka gina constitution ɗin Najeriya da adalci ga kowane talaka. To wannan shine tsarin wato mulkin Najeriya, akan wannan yake kira. To tunda haka ne, a irin wannan yanayin ka dage ka ce sai an zaɓi naka, zai zama bayan san kai ne, zai zama kuma wato kirawa kai bakin jini ne a demokuraɗiyyance da division, raba kan al'umma, saboda ƙasar ta gini ne akan kowa zai mulki da musulmi da kirista. To amma na gaya muku dalilin da yasa musulmi suke wancan kiran tun farko, rashin adalcin da ake musu. To gwanda namun ya zo ya mulkin, sai ya sa shi ya mana adalci, musu adalci, don ƙasa ta zauna lafiya. Wannan kawai shine. To tun daga nan gurin sai abin yake tafiya har ya zo ga haka. Da haka bana ji Imam Yusuf ya san yana ya faɗi wannan magana ne saboda ɗaya ɓangaren, kamar da aka yaudare mu lokacin musulun musulun, aka riƙa cewa wai ɗan takara musulmi wata baki musulmi, aka yaudare mu. Sai gashi Allah ya jarrabe su, 'yan takarar musulmai biyu har tun daga ɓangaren mu, ko ma uku, Kwankwaso da Atiku da wancan Hamza Al-Mustapha, wanda in da cancanta ta gaske ba ake nema, duk ya fi sauran cancanta. Mejo Hamza Al-Mustapha, wallahi in dai cancanta ta gaske ake, to shi yafi. Sai dai siyasa dama na gaya muku, bayan cancanta da gaskiya da amana, bayan gaskiya da amana akwai cancanta. To shi muna kyautata yana da gaskiya da amana da cancanta, amma rauni Ina nufin a siyasance. A siyasance ba shi da ƙarfin da zai iya kara da waɗancan. Sannan wacce jam'iyya ce ta tsaye da shi? Ala halin, dalili ne zai sa mu karkata ga wani wanda ba irin shi ba, amma in nagarta ake nema, shine mafi wanda muka fi kyautatawa zato a cikin waɗannan 'yan takara. Ala halin, an yi wancan a wannan lokaci. To yanzu wannan farfaganda ta wuce. Yanzu ga zaɓen shugaban ƙasa na shekarar 2027 ya taho, har yanzu dai akwai waɗanda suke kan wannan. To wasu za su munanta zato su ce Imam Yusuf Obajana shi ma Muslim Muslim din ne, tare da cewa Gombe dai gwamnonin da suke mulki musulmai ne. To yaya kenan? A fahimtar da ne masa, ba wannan ne ya ɗebe shi ba. Ya yi waɗannan maganganu ne ba don manufa ta addini ba, sai don wasu dalilai daga ɓangaren su malamai ɗin, saboda sun san waye Pantami, sun san wace me nagartarsa, sun san me nagartarsa, mutum ne nagartacce. To sanin haka, wala Allah ko kuma ya musu wasu alkhairai zai sa ya faɗi wannan maganar. To amma dai duka dai magana, kamar da muka faɗa, kuskure ce, kuma shi da kansa ya fito ya janye wannan magana, kamar yadda ya saki wani bidiyo a shafin sai yana mai bada haƙuri cewa ya sami ajizanci ne ta sa yayi waɗannan, wato ajizanci ne sa yayi waɗannan kalamai. Bari mu kalli bidiyon.
Ƙonawa, to ya ji wannan kai tsaye daga gare ni. Wannan kalmomi guda biyu da intentional da in ci mutuncin wani ko in ɓata wani ba. Ƙarƙashin wannan ne dole zan yi godiya ta musamman ga shehin malamina, Associate Professor Dr. Kabir Abubakar Amin Asgar, a tsohon darakta na Darul Hadisi Salafiya, wanda babban malamin ya assasa, Malam Muhammad Awal Adam Albani, Allah ya ji kanshi. Malam Asgar, Allah ya saka da alkhairi. Ina godiya ga malamina Malam Ibrahim Aliyu Kaduna, Allah ya saka da alkhairi. Akwai abokina Malam Asadus Sunnah Amuri daga ainihin garin Sokoto, ina godiya, Allah ya saka da alkhairi. Akwai abokina, masoyina, mai ƙaunana saboda Allah, Malam Abubakar Isa Gombe, Dr. Abubakar Isa Gombe, shi ma ya kira ni, mun tattauna da shi, wanda ya ba da shawarwari. Sannan ina godiya ga sakataren mu na mu'assasar mu na Ashabatul Kiram, Malam Usman Abubakar Shanono, shi ma mun yi magana da shi.
Akwai wani bawan Allah daga jihar Kano, Alhaji Bala Alhassan, wanda ya kira ni, shi ma mun yi magana da shi. Allah ya saka muku da alkhairi. Wannan na iya tsinto an rubuta min na wannan furuci da na yi. Allah maɗaukakin sarki ya samu dace. Da magana Imam Yusuf Umar Abu Unaisa, sallama biyu daga garin Obajana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To alhamdulillah, dama wannan shine zaton da muke shuta malam, domin kamar da na gaya muku mutumin kirki ne, ba na ji zai yi waɗannan maganganu a bisa doron son zuciya, sai dai wani nau'i na kuskure ko ajizanci. To amma gaba da shi, wato Sheikh Pantami, ba shakka nagartacce ne wanda ya cancanci musulmi su haɗa kansa. In ya zama shugaban ƙasar Najeriya, muna fata duk wani mukami a ƙasar nan muna neman irin su Pantami su zo su mulke mu domin ƙasa ta zauna lafiya. A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu baraka ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.